إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan Musulunci, watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 10 a Gregorian calendar a 2023. Wannan shine ƙasar ɗinmu na 95 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al'allama Abdulazim Albadawi, Allahu yarhamuhu. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin kitabus sahau ko kuma babin sahau, babin rafkanuwa da kuma sujudar rafkanuwa. A mun yi bayanai kusan sati 3 muna koro bayanai dangane da mas'ala ta rafkanuwa da kuma yadda al'amuranta suke gabaki ɗaya. Kuma kusan a cikin sati 3 nan abin dai da mutum ya mai da hankali, wato zai fahimci cewa mas'alar ba wata mai wahala ba ce, kawai formuloli ne za ka riƙe. In ka riƙe su to shikenan ka gama da matsalar sujudar rafkanuwa, inda za a yi ƙabli ka san inda za a yi ƙabli, inda za a yi ba'adi ka san inda za a ainihin wato yi ba'adi. To shine yau malam zai faɗa mana hukumu sujudus sahau, wato hukuncin sujudar rafkanuwa. Meye hukuncin sujudar rafkanuwa? Shin wajibi ne ko mustahabbi ne ko kuma mandubi ne ko ma makaruhi ne ko sunna ce ko kuma menene? Malam ya ce sujudus sahau wajibu, ita sujjadar rafkanuwa wajibi ce. In dai abin sujjada ya faru to wajibi ne a ainihin wato yi wannan sujjada din. Ba daidai ba ne a tsallake abin ba tare da an yi mai ba, ba tare da an yi sujjadar ba. Sai dai kawai kamar yadda muka faɗa, akwai abin da wasu na ganin yana da kyau a yi mar sujuda amma ko ba sai an masa ba, ko kuma abin da wasu na ganin ba za a yi ba amma kuma za a yi. An gane ko? Yace li amrihi sallallahu alaihi wasallama bihi, saboda annabi yayi umarni da ayi sujjadar rabkanwa, kama fil ahadithi sabiqa, kamar yadda ya gabata a hadisan da muka gabatar a baya. A wal muwazabatihi alaihi, kuma saboda dogewar annabi da jajircewarsa akai, kusan duk hadisan da suka nuna annabi ya samu mas'ala ta rafkanwa a sallah, to ana samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato yi a sallah, to bai wucewa sai yayi wannan sujjada. Wani lokaci ma idan bai tuna ba har aka tunatar da shi ko aka ankarar da shi, to annabi bai bari wannan abin ya wuce sai yayi wannan sujjada. Ina ga fata an gane. Malam ya ce walam yukhilla bihi, malam ya ce kanuwa, tare da cewa mun yi bayani a gurin kabli ga kabli za a yi, idan ba a ga ba a za a yi, to amma akwai buƙatar kuma a ƙara gane muhallin yin wannan sujjadar. Malam ya ce azharul aqwali, mafi bayyanar maganganun malaman fiqh da malaman hadisi, alfarqu baina ziyadati wan naqs, shine bambance tsakanin abin da yake ƙari ne da kuma abin da yake rage ne. Wannan shine mafi yawancin abin da malamai suka fi tattaunawa akan sujjadar rabkanuwa. Bangaren ragi ayi kaza, ɓangaren ƙari ayi menene, ayi kaza. Ina fata an fahimta. An gane? Bangaren ragi ayi sujjadar menene, qabli ko ɓangaren ƙari kuma ayi menene, ba'adi. Sai malam ya ce wa baina shakki ma'a taharri, da kuma yin ƙoƙarin sujjada da bambance shakka tare da gano meye matsala. Shakka guda biyu ne a sallah. Akwai shakkar da kana yin ta amma ka gano menene matsalar da ta faru. Akwai kuma shakkar da ka yi ta amma baka san me ya faru ba. Ina fata an gane. Shine ya ce wa baina shakki ma'a taharri, da kuma tsakanin shakka tare da gano menene matsalar da kuma me ya faru. Wa shakk ma'al bina'i alal yaqin, Da kuma shakka akan gini bisa ga yaqini. Waccan shakkar ka gano inda matsalar take, wannan shakkar baka gano inda matsalar take ba, don haka sai kai albina'u alal yaqini. Shine malamai suka ce sai ka ɗauki mafi karanci, ba za ka ɗauki cewa mafi yawanci ba. Idan a raka'ar farko ne kake tunanin kayi rafkanuwa, sai ka ɗauka to yanzu a raka'a ta biyu kake. Ina fata an gane. In a raka'a ta uku ne sai ka ƙara ɗaya, sai ka ce yanzu huɗu ne. Ina fata an gane. In raka'a biyar ne sai ka ƙara ɗaya, sai ta zama nawa kenan? Shida. Sai malamai suka ce idan da uku hudun ne sai ka ƙara ɗaya misali, ko kai wannan sujjada a madadin wannan, to ta zamanto wato ta warkar ma da matsalar da ta faru da kai a sallah. In kuma ya zama ka ƙara sai ya zama ka cika asalin abin da ake buƙata na rakawo'i, sai suka ce kanat targhiman lishaitani. Wannan kuma ka turbuɗe hancin shaidan ne a ina? A ƙasa. Jama'a kun gane maganar da ke ku? Sai malam ya ce fa inna hadha ma fihi min al-isti'mal an-nusus kulliha. Yace domin wannan tare da abin da ke cikin sa ne na amfani da nasoshin gabaki ɗaya, yadda za a yi amfani da nasoshin gaba ɗaya. Fihi al-farqu al-ma'qul, shine cikin sa akwai bambancewa wanda hankali zai iya ɗauka, wanda za a iya fahimta. Malam ya ce wa zalika annahu idza kana fi naqsin, yadda magana take shine idan ya zamanto wani ɓangare ne na ragi, ka tarki tashahhudil awwal, kamar a ce mutum ya bar tahiyar farko bai yi ta ba, ihtajati salatu ila jabrin wa jabruha yakunu qabla salami, to sallar za ta buƙaci aljabru, wato mai da gurbi wanda zai cike wannan abin da aka rasa. Sai ce wa jabruha, mayar da gurbi da kuma ɗora abin da aka rasa ɗin, yakunu qabla salami, zai faru ne kafin a yi menene? A yi sallama ƙabli kenan ko? Idan ya zama ɓangaren menene? Ɓangaren ragi ne. Ya ce litatimma bihi salatu, saboda sallar ta cika idan aka yi wannan wato abin nan sujjada ɗin. Fa inna salama huwa tahlilun min as-salat, domin ai ita sallama a warwarwa ne da kuma fita daga sallah. Daga ka sallame ai kaga ka gama fita daga sallar. To shi yasa in ka tabbatar an samu ƙari, to shikenan sai kai sujjadar kafin kai abin nan rage kai sori, kafin ka fita sai kai sujjadar qabli. Ina fata an fahimta. Sai ce domin in ka riga ka sallame to ai ka riga ka fita kuma daga sallar. Da haka duk abin da zai biyo baya yanzu ba a cikin sallar yake ba. Amma tun da yanzu ka gano an samu ragi, to kafin ka fita a cikin sallar za ka yi wannan sujjada guda biyu. Ina fata an fahimci magana. Malam ya ƙara cewa wa idza kana min ziyadatin, idan kuma a ɓangaren ƙari ne, an gane, ka raka'atin, kamar a ce mutum ya ƙara raka'a ɗaya, lam yajma fi salati baina ziyadatayn, to kaga a nan ai ba zai haɗa ƙari guda biyu a me ba, a sallah ɗaya ba. Me yake nufi da wannan? Idan misali ƙari ne kuma sai kai sujjada kafin ka sallame, to yanzu ƙari ya zama guda nawa? Guda biyu. Ban gane ko kun fahimta ba. To shine ya ce lam yajma baina ziyadataini fi salah, ba zai hada tsakari guda biyu a cikin sallah ba. Ina fata kun fahimci magana. Bal yakunu sujudu ba'da salami. Mala ya ce a nan sujjada za ta zamanto bayan an yi me? Bayan an yi sallama. Domin in madalla, saboda menene ƙari aka samu. So kaga in kai sujjadar kafin sallama, to yanzu ƙarin ya zama guda nawa? Guda biyu. An gane? Wannan shine hikimar da ta sa ya zama ƙari ana yin sujjadar sa ne bayan sallama, ragi kuma ana yin sujjadar sa ne kafin sallama. Saboda in kai sujjadar kafin sallama, to kamar ka mayar da gurbin abin da ka rage. Kun gane maganar da kyau ko? Shi kuma ƙari in kai sujjada bayan sallama, to kamar ka rage abin da ka ƙara ne. Ban gane ko kun fahimta ba. To shine malam ya ce ba zai yiwu kai samu ƙari guda biyu a cikin sallah ba, dan haka za ka yi wannan sujjadar ne a bayan sallama. Yace li'annahu irghamul lishaytani bi manzilati salatin mustaqilla jabara biha naqasu salatihi. Yace domin li'annahu, domin hakan irghamun ne lishaytan, wato turbuda hancin shaytan ne a ƙasa, bi manzilati salatin mustaqilla, za ta zamanto wata sallah ne ta musamman. Tunda yanzu ƙari aka yi Sai ka yi, wato bayan ka sallame sai kai sujjadar, to sai ta zama kamar wata sallah ce mustaqilla. Ina fata an fahimta. Jabaraha jabara biha naqasu salatihi, wanda ya dora ko wanda ya dora abin da ya rage a cikin sallah, wanda ya dora abin da ya rage a cikin ainihin wato sallah. Yace fa inna nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ja'ala sajadataini ka raka'ati, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya sujjada guda biyu kamar menene? Kamar raka'a ne su ma. Da haka idan ka yi su bayan sallama, to sai ya zama kamar ka mai da gurbin abin da ka rasa. Ina fata an gane. Sai malam ya ƙara cewa abin da yasa nake ta tafiya saboda duk bayanai mun riga mun gama su. Duk bayanai mun riga mun gama su. Wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko tuna abubuwan da muka sai ya bi kasusuwa, dan ba za mu zo kullun sati kuma sai an ta maimaita ma abubuwa ba. An gane magana da kyau ku? Saboda mun gama duk jawabai kusan sati uku, wannan shine kusan na huɗu. Malam ya ce wa kadhalika idza shakka, to haka nan kuma idan mutum yayi shakka wa taharra, kuma sai ya gano inda matsalar take, fa innahu atamma salatahu, to zai cika sallarsa, ya cika sallarsa. Wa inna masajadatani litargimi shaytani, kawai zai yi wannan sujjadar ne dan ya turbuda hancin shaydan a ƙasa. Fa yakunu ba'da salami, to a nan zai yi sujjadar ne bayan menene? Bayan sallama, tunda ai ya riga ya gano abin da ya rasa kuma ya mai da gurbin shi. Kun gane magana? To kaga a nan zai bari ne idan ya sallame sai ya me? Sai ya ba'adi. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ci gaba da cewa wa kadhalika idza sallama, to haka nan kuma idan mutum ya riga ya sallame, wa qad baqiya alaihi ba'du salatihi, amma kuma ya sallame akwai sauran abin da bai kawo ba a sallah. Thumma akmalaha, sannan daga baya sai ya cika wannan abun, faqad atammaha, to ai ya riga ya cika menene? Sallar. Ina fata an gane. Ya riga ya sallame, amma daga baya kuma sai ya tuna bayan ya sallame din akwai abin da bai kawo a sallar ba. Misali a ce ya rage raka'a kuma daga baya sai tashi sai ya kawo menene? Raka'ar. Ba ana yin haka ba? Yawwa, cewa mutum ya manta raka'a kuma sai ya kawo ta. Ina fata an gane. Yace to kaga ya riga ya cika menene? Sallarsa. Sai ya ce wassalamu minha ziyadatun, to kaga sallama a wannan gurin za ta zama tamkar menene? Tamkar ƙari. Ban gane ko kun fahimci me yake nufi a nan ba. Eh, wassalamu minha ziyada, sallama za ta zama tamkar menene? Ƙari. Sai ce wasujudu fi zalika ba'da salami, to a nan tunda sallamarsa ta zamanto tamkar ƙari ne dan ya kawo abin da da ya rasa a sallar, kaga sallamar za ta zamanto tamkar ƙari ne a me? A sallar. To wasujudu fi zalika ba'da salami, a nan zaka sujuda za ta zamanto bayan menene? Bayan sallama.
Ya yi sallama guda biyu.
Tunda ya yi sallama guda biyu, jazakumullahu khaira. Kun ga sallamar ɗayar ta zama menene kenan? Ƙari.
Bayan ya sallama ne tuna akwai abin da bai kawo ba.
Ya zo ka zama abu da ya kawo, ya sake sallama, sai ya yi ba'adi.
Sai ya miƙe ya kawo, ya sake sallama. Wannan sallama ya sa dole sai ya yi ba'adi.
Kun gane magana? Ya ce li'annahu irgamul li shaytani, domin wannan zai zama shi ma wato turbuɗe hancin shaiɗan ne a ƙar. Sai malam ya ƙara cewa yanzu wannan malam yana gaya mana muhallin sujjadodin nan ne da ake yi. Mun gama magana akan inda ake kabili da inda ake ba'adi, amma me ke jawowa a yi waɗannan sujjada shine malam yake bayani yanzu daki daki, dalla dalla. Malam ya ƙara cewa wa amma idza shakka, amma idan mutum yayi shakka a cikin sallah, walam yatabayyan lahu rajihu, amma bai gano ina ne rinjayen magana shakkar shi ba, yayi ya gane lalle shakka kan ta faru, to amma kuma ya kasa gane menene ya faru. Ina jin ban manta ba a ƙarshen maganganun da ne satin da ya wuce mun kawo wannan magana, mun yi ta cewa shakka fi salati, yayi shakka a cikin sallah, lakin la yadri ana ƙasa amzada, sai dai bai sani ba ƙari ya ko menene ko ragi. Sai muka ce wannan sujada zai yi qabla salam, la yadri ana ƙasa amzad. To shine malam yake cewa wa kadhalika, haka nan idza shakka, idan yayi shakka wa lam yatabayyan lahu rajihu, Amma rinjayayyar magana bata rinjayu gare shi ba, bai gano ina matsalar ta faru ba. An gane? Fa huna imma an yakuna salla arba'an. To a nan abin dai da zai faru shine ko dai ya zama ya sallaci hudunsa cif, shedan ne ya zo ya jefa mar shakka ya rikita mar sallah, ko aw khamsan, ko kuma ya zama ma biyar ya sallata, kaga ya ƙara ɗaya kenan ko. Yace fa in kana salla khamsan, idan har ya tabbata biyar ya sallata, fasajadatani yashfa'ani lahu salatahu. To wannan sallar da ya raka'o'i ko wannan sujjadar da ya guda biyu sun zama man so masa, ya sun shafa'anta masa sallarsa, ma'ana sallarsa ta zamanto biyu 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 kenan. Ina fata kun fahimci magana. Maimakon su bar su baita a matsayin wutiri, a matsayin guda biyar. Ina fata kun fahimci magana. To tunda biyar ne yanzu kuma yayi sujjada guda nawa? Guda biyu, to sun dawo kamar guda shida. To waɗannan guda biyun sai su zama jefafu, waɗancan su ne tabbatattu. Ban gane ko kun gane ba. An gane magana da kyau ko? Yawwa. Yashfa'ani lahu salatuhu liyakuna ka'annahu qad salla sittan la khamsan, sai ya zamanto kamar ya sallaci shida ne ala maimakon menene biyar. To wa hadha innama yakunu qabla salam. To a nan sujjadar za ta zamanto a bayan menene? Bayan sallama. Shine maganar da Malam Yusuf yanzu ya faɗa, cewa shakka fi salati lakin lam yadri ana qasa amzada, yayi shakka a cikin sallah amma bai sani ba ya rage ne ko ya ƙara, to kawai sai sujjada qabla salam. In ya tabbata yayi sujjada, abin nan sujjadar akan raka'o'i guda biyar sun zama an yi wa shaidan gurzar hanci da waɗannan sujjada guda biyu. In kuma ya ƙara ɗaya ne suka zama shida, ina fata kun fahimci magana, wannan sujjada sai ta mai da ita shida, to shikenan yanzu wannan ya zamanto tashfi'i ne li salatihi. Maimakon ta zama shida, abin da maimakon ta zama biyar ya zama ga wutiri, sai ta zama shida, sai ya zama wannan biyun an jefar da su, ko su zama wani nau'i na nafila. Ina fata an fahimci magana. Ko kuma wani nau'i na abu na lada, amma sujjada ta zama maganin wannan matsalar da ta faru da shi. Ina fata dai ana dan fahimta daidai gurgudu. Allah shiryar da mu. To wannan shine abin da malam ya abin nan. So sai ga maganganu guda biyu kafin mu fita daga wannan babi. Sai malam ya sake cewa wa hadha alqawlu alladhi nasarnahu, waɗannan maganganu da kaji mun koro su, huwa alladhi yusta'malu fihi jami'ul ahadith. Wa a cikin waɗannan maganganun su ne in ka haɗe waɗannan maganganun, to a cikin su ne za a yi amfani da dukkanin hadisan da suka zo akan rafkanuwa jama'a. In ka tsayu akan waɗannan abubuwan da muka ambata, to ka yi mu'amala da duk hadisan da annabi ko ya faru da shi ko ya faɗa ko ya aikata da gaɓoɓinsa a sallah, to ka mu'amalanci duk gaba ɗayan hadisan, da wanda suka ce ai ƙabli, da wanda suka ce ai ba'adi, da wanda suka ce a gurin ƙabli ga yadda za a yi, a gurin ba'adi ga yadda za a yi, a gurin abin nan ga yadda za a yi. To in ka tsaya kan waɗannan abubuwan da muka ambata, malam ya ce ka mu'amalanci gaba ɗaya hadisan da suka zo akan maganar rafkanuwa. An gane ko? Don haka yake cewa la yutraku minha hadithun ma istimal qiyas sahihi fiha, ba a bar wani hadisi a cikin waɗannan hadisai ba tare da yin amfani da qiyasi wanda yake ingantacce a cikin maganganun. La yarid fihi nassun, wanda nassi bai zo akan wannan ba. Yace wa ilhaqu ma laysa bi mansusin, ka kuma shigar da abin da yake ba nassi ba ne. Ina fata an fahimta. Bima yushbihuhu minan nususi, ka hada shi da abin da yake kama da shi daga cikin nassoshi. Wato abin da malam yake nufi da wannan magana, idan kai aiki da waɗannan hadisan gaba ɗaya, to hatta maganganun da ba hadisai ne suka zo suka hukunta su ba, fatawoyi ne na malamai suka ce a yi haka, to duk ka game su gabaki ɗaya. Domin ai in ba ku manta ba na faɗa muku, akwai malaman da suke ganin wani gurin da aka ce ai sujada qabli, su kuma ba da suke ganin ai. Akwai gurin da wasu inda aka ce ai ba'adi, su kuma qabli suke ganin ai. Akwai wanda suke ganin wani gurin da aka ce ba sujada ma sun ce dole sai an yi sujada. To malam ya ce in kai amfani da wannan hadisan, ai wannan tsarin da muka ambata ma, da waɗannan bayanan da hadisan da maganganun fatoyin malaman, duk ka game su gabaki ɗaya, kai aiki da su.
In ya an kiyaye wannan muhalla.
In madalla in ka ai ka kiyaye waɗannan muhallan, tunda dama ya ce mahalluhu, ina ake waɗannan sujudodin. To in ka kula da wannan duk ka mu'amalanci waɗannan abubuwan. Jama'a an fahimci maganar da kyau ko? Sai magana ta ƙarshe Malam ya ce sujudu sahawi a litarki shay'in min as-sunani. To in ba ku manta ba, yawanci sujjada ana yin ta ne idan an bar abin da yake wajibi ne. Ko dai raka'a, ai kaga raka'a wajibi ne. Ko ruku'u, in ka bar ruku'u ai ka bar wajibi a cikin sallah, ko tahiyar farko in ka bar tahiya ai ka bar wajibi. To akwai matsala dangane da idan ka bar sunna, wanda daga baya in ba ku manta ba na kawo muku abubuwa guda 8 a nan. Na ce malamai sun ce in sun faru ana musu sujada kuma ga yadda ake yi. Har ma muka ce idan ɗaya ne ba a masa, amma idan sun kai biyu ko suka haura, ko kuma aka haɗa tsakanin sunna ɗaya daban da sunna ɗaya daban sai suka zama biyu, to za a yi musu menene? In ban manta ba na muku wannan jawaban dalla dalla. To ga wata magana wanda tana da kama da waccar amma tana ɗan bambanci, amma ba matsala, saboda hadisin da ya zo ya magana akan matsalar malamai suna ganin bai gama tabbata ingantacce ba, shi yasa ba zai zamanto ai hujja da shi a wannan babun ba. Jama'a kun fahimci magana? Malam ya ce sujudu sahawi li tarki shay'in min as-sunani, yin sujudar rafkanwa idan mutum ya bar wani abu daga cikin sunnoni. Sai ya ce man taraka sunnatan nasiyan sajada li sahawi, wanda ya bar sunna a halin ya manta to zai sujjadar rafkanuwa. Na fata an gane wannan, babu da matsala akan haka. Inda matsalar take sai ce liqaulihi sallallahu alaihi wasallama likulli sahawin sajadatani, duk rafkanuwar da kai ya ka mata sujjada guda nawa? Guda biyu. To amma ai da ku muka tattauna a nan akan cewa in dai abin da ya kamanta din cikin sunnoni ne to sai ya zama sama da guda ɗaya ko biyu ko sama. To amma wannan hadisin sai zo ya nuna cewa duk wata rafkanuwa ma'ana ɗaya ko biyu, sunna ko wajibi, sai kai menene? To wannan shine inda iskalin yake. Na'am, yawwa ya zo a sake ba kaidi. Su kuma malaman fiqhu sun kayyade to in farilla ne ko ƙwaya ɗaya aka manta za a mata sujjada, amma in sunna ne sai sun kai biyu ko sun haura. To amma shi wannan hadisin yadda ya zo, ya zo ne akan in dai kai rafkanuwa sai bai bambance ba, sunna ce ko kuma menene a farilla, to za ka yi sujjada. To waɗanda suka inganta wannan hadisin sai suka ce a ƙarƙashin wannan ko sunna ɗaya ka manta sai ka mata menene? Sujjada. In ba ku manta ba su ko malaman fiqh cewa suka yi idan ka manta sunna guda ɗaya sai kai mata sujjada, sallar ka ma ta ɓaci. Wa in sajada laha batala salatu. Ta in ka kuskura kaiwa kabbara, in dai ba ta harama ba, kabbaran tafiya ruku'u ko kabbara ba ruku'un ba fa ku gane, kabbaran tafiya ruku'u sai ka manta ba kai ba, ko kabbaran dagowa sai ka manta ba kai ba, ina fata an gane, guda ɗaya sai ka mata sujjada, to sallar ka ta ɓaci. Haka wasu malaman fiqh suka ce. Me hujjarsu? Saboda sun ce in abu sunna ne in bai kai biyu ba ba a mar menene? Sujjada. Amma waɗanda suka ce za a yi, to wannan shine hadisin da suka dogara da shi. To ko sunna ɗaya ka bari sai ka mata menene? Sujjada. Suka ce ga hadisi nan annabi ya ce li kulli sahawin sajadatani. Duk wata rafkanuwa da kai to za ka yi sujjada guda biyu. To a nan magana mafi inganci da malamai suka tattauna, wannan hadisin bai inganta ba. Don haka kaga za a koma kan, amma fa ina so ku gane wannan magana inganta hadisin nan akwai hatta kansa ingancin hadisin akwai saɓani. Ko wanda suke ganin cewa hadisin ya inganta don haka za a yi aiki da shi. To a ƙarƙashin maganan wanda suka inganta don haka ko sujjada ɗaya ka manta sai ka yi menene? Sai ka yi sujjada. Amma wanda suka tafi akan hadisin bai inganta ba to suna nan akan waccar magana ta malaman fiqhu wanda shi kansa malam ya kawo ta a can baya. Cewa sujjada sai ta abin nan sunna sai sun zama guda nawa? Guda biyu sannan za a yi musu menene? Sujjada. Wallahu ta'ala a'lam wal ilmu lillah. Allah ka ƙara mana ilimi mai albarka. So don haka suka ce wannan shine wa huwa sunnatun, kuma ita sujjadar a nan gurin tunda akan sunna ne ita ma sujjadar kanta menene? Sunna ne. Ina fata an gane. La yakunu wajiban, ba wajibi bace. Li'alla yazida al-far'u ala aslihi, saboda ko yuzida al-far'u ala aslihi, saboda kar a ƙara reshe akan asali. Domin in aka ce sujjadar sun farilla ce to an ƙara wani abu wanda babu shi a ciki. Ina fata kun gane.
Sai suka ce to sunna ce ita, tunda abin da aka manta sunna ne, to ita ma sujjadar sunna ce. Sai suka ce saboda kar a ƙara reshe akan asali, kar a zo da abin da ba haka yake ba kuma a ce haka yake. Allah ya ganar da mu ya kuma shiryar da mu gabaki ɗaya. Amin amin. So jama'a, yau mun zo ƙarshen babin da ke magana akan rafkanuwa da kuma wato yadda ake sujjadodinsa. Muna addu'a duk abin da muka faɗa daidai a cikin wannan babi, Allah ka tara mu cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko ƙarancin fahimta ko ƙarancin ilimi ko ƙarancin bincike, da ni da ku Allah ya fi mana. Kuma muna addu'a duk wanda ya ji inda kuskuren mu yake, in muna da rai kuma muna nan, da Allah ya mana tambihi, za mu zo mu gyara. In kuma aka ji yayi daidai, to a mana addu'a da fatan alheri, Allah ya datar da mu. Salatul jama'ati. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Eh. A cikin Ahalari. Wa man tadhakkarahu ba'da? Eh. Mm. Mm. Eh. Haka. Haka ne, haka ne. Eh. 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 Haka. Eh. Mm. Eh, zai kawo wata bayanta, sannan sai ya sake yin sujjada. Ita wannan raka'an zai jefar da ita, sai ya kawo wata a madadinta. In ya sallame kuma sai ya menene? Eh, to ai duk kusan magana ɗaya ce. Eh. Eh. Shine abin da nace maka, nace dama su malamai suna da saɓani akan mas'alar gurin da ake sujjadar qabli da gurin da ake sujjadar ba'adi. Akwai waɗanda suke ganin gurin da ake qabli ba'adi ake yi.
Malam, fahimtar, wato fahimtar amsar nashi, tambayar nashi, abin da yake nufi.
Eh. Eh.
Shi ne akar ya ce idan ka manta ruku'u ko sujjada, to za ka jefar da Jefarwa.
ko sujjada, da wannan raka'ar gaba ɗaya. Eh, na gane dai, na fahimta.
Shi nan kuma a bayaninka shine idan aka manta sujjada ko ruku'u, za a yi ko ba a yi misali.
Eh. Haka.
Ma'ana ai sujjada.
Eh.
Shi kuma wancan ce za a jefar da raka'a.
To amma ai mun ce sai ka kawo madadin abin da ka manta tukunna.
Eh.
Shine bayanin. Zaka kawo abin da ka manta tukunna, sannan sai kai sujjada kuma. Shine bayanin.
Misali kana raka'a biyu.
Shi mai Ahalari cewa yayi a jefar da ita. Su kuma malamai a nan based on waɗannan hadisan suka kawo abin shi ne ai taharri din. Wato ka gano me ka manta kuma ka kawo shi, to a nan ne kuma sai kai menene? Sai kai sujjada.
Bayan an rama abin da aka
Bayan ka rama abin da ka manta. Eh. Ba bambanci tsakaninsu. Eh. Allah ya shiryar da mu. A ya fahimta ko baka fahimta ba, akramaka Allah? Ka fahimci magana? Masha Allah, to jazakumullahu khaira. Salatul jama'ati, sallar jam'i jama'a. Hukumuha, me hukuncin sallar jam'i? Malam ya ce salatul jama'ati fardun, fardu kuma fardu aini. Sallar jam'i farilla ce ta ainihi, kamar yadda malaman zaure suke fassara fardu ainihi ce farilla ta ainihi. Amma asalin fardu ainin ana nufin farillar da ta ratayu akan kowa. Fardu kifaya kuma farillar da wasu za su iya ɗauke wa wasu. To amma saboda ai maka yaran da zaka gane da wuri, to malaman zaure sai ce fardu ainin farilla ta ainihi. Wato akwai abin da ba farillar ainihi ba ne kenan. Allah ya ji kan malaman zaure. Eh, ya haɗa mu da su a aljanna. Alar rijali, wannan farillar akan mazaje, an gane ko? To he bai kawo mata ba, kawai da ya ce alar rijali sai ya ja baki sai ya shiru sai ya wuce, sai ya ce illa min udhrin, Sai fa idan akwai uzuri. To shin mata sallar jam'i ba wajibi ba ne akan su? Bari mu tsaya a nan mu tattake kafin mu yi gaba. Ya ce alar rijali, kaga tun da ya ce alar rijali, wato laysat fardan alal nisa'i kenan, ba farilla bace akan mata. Da haka mata suna iya yin sallah a cikin gidajensu. Amma kuma akwai hadisai da suka nuna kan cewa in suka buƙaci su zo masallaci to ba za a hana su ba. Balma idan ka hana su ka saba wa Allah da manzon shi. Amma mace cikin ɗakinta, ƙuryar ɗakinta shine masallacinta. Kawai abin da za ta yi ta tabbatar da lokaci ya shiga, sannan ta tashi ta menene? Ta yi sallah. An gane maganar da kyau ku? Amma in ta buƙaci za ta zo masallaci, ta zo ta yi sallah, ta bi liman sallah, to kai mijinta wajibi ne kai haƙuri ka batta. An samu ruwayoyi da suka nuna da mata suna zuwa sallah ta jam'i, amma daga baya wasu sahabbai daga wasu kalifofi musamman irin su Sayyidina Umar da wasu daga cikin sahabbai suka hana su zuwa. Me dalili? Saboda matsaloli da aka yi ta samu na hayaniya da bankaura a cikin al'amarinsu. Amma ina so ku san cewa duk waɗannan matsalolin da suka faru da Sayyidina Umar da sauran sahabbai waɗanda suka yi ta taka mata birki wajen zuwa masallaci su yi jam'i, baya tashin wannan matsalar daga cewa idan sun buƙaci su zo za a hana su. Ban gane ko kun fahimce ni ba. Baya tashin matsalar daga wannan babu. Da haka ba a hana mata in suka buƙaci za su zo, ba a hana su. Amma in ba su buƙaci za su zuwa ba za su yi sallah a gida, to wannan shine musu abin da musulunci ya nuna. Malam ya ce illa min uzri, sai fa idan akwai menene? Uzuri. To tambaya a nan, daga cikin uzurruka wannan uzuri ne shari'a ta yadda mutum zai iya kin zuwa sallar jam'i a ciki? Na farko akwai rashin lafiya, kuma rashin lafiyar da ya kai ba za a iya fitowa ba, don akwai rashin lafiyar da kusan langwabewa wani lokaci ake yi, ko yawwa, ya zama ya kai rashin lafiyar da ba zai hana ba, da ba zai iya bari mutum ya fito ba. Na biyu akwai menene? Yawwa, haka idan aka fara cin abinci, idza quddima al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu al-isha'a. Ko na uku akwai bacci. Yawwa, man nama 'ani salati aw nasiyaha, na fata an fahimta. Annabi ya ce wanda ya bacci lokacin sallah ko kuma ya manta lokacin yayi amma ya manta, fal yusalliha idza zakaraha. Annabi ya ce sallace ta idan ya tuna, la kafarata laha illa zalika, ba ta da wani kafara in ba wannan ba. Ko me kuka ce? Na ruwan sama. Yawa, shi ma ruwan sama idan ya zo, annabi cewa ma ya ce ala sallu fi rihalikum, kowa ma ya salla a gidan shi. Har ladan aka umarta ya ce sallu fi rihalikum. Mun karanta wannan babun a baya in ba ku manta ba. Mun ji huɗu, sai mai suma ko gushewar hankali. Idan mutum hankalinsa ya gushe ko ya suma har lokacin sallah ya fita bai yi sallah ba, ba shi da laifi, yana da uzuri. Haka kuma na biyar kenan. Sai na shida, me? Tsoro, alkhawf. Kamar a ce ana cikin wani firgici, duk da cewa shi ma ba a hana yin sallah a jam'i ba ko da ana cikin tsoro, to amma kuma akwai sigar yadda za a yi sallah. Za mu zo nan gaba akwai babin salatul khawfi, sallar tsoro yaya ake yin ta, za mu ji sigar yadda ake. Akwai na inda ake me wanda ake bi bashi a Malam Yusuf, wannan rawahu anta. Wayan ana bin ka bashi, inji Malam Yusuf. Malam Yusuf ya ce ana bin ka bashi kar ka zo jami'i, saboda kar mai bin ka bashi ya dafe ka. Malam Yusuf ba mu sai na ka saba wannan hadisin ba.
Kofi da ake sakawa zai zama uzuri.
Kamar kafiyu da ake sakawa. Eh, kafiyu zai iya zama uzuri, matuƙar hukuma ta hana cewa kar a fito, dole a haƙura a yi sallah a gida saboda kar ka fito fitina ta tashi. Ko corona? Gaskiya ne, corona ta hana sallar jam'i sosai wallahi. Allah ya kawo mana sauƙi.
Kamar sanyi mai tsanani.
A sanyi mai tsanani ba zai hana, ai annabi ma ya nuna mutum ya daure ya alwala ya fito a sanyi ya samu sallar jam'i yana daga cikin wato wasu abubuwa na karamci da alheri da mutum zai samu. Amma in har ya kai ga cutuwa, mutum zai iya cutuwa, to gaskiya ba a wajabta masa sai ya fito ba.
Ƙaramin jiki ya sako.
Yawwa.
Ya sako da player.
Ya sako jamfuleya idan ƙaramin jiki ne da shi dan tamurmur. Allah ya shiryar da mu. So don haka akwai dai wasu uzurruka da malamai suka yadda cewa mutum na iya haƙura da zuwa sallar jam'i. Akwai waɗanda Allah ya jarrabe su da rashin lafiyar da take danne su tana hana su fitowa. To su ma wannan suna da uzuri. An gane ko? Yawwa. Amma dai in har idan mutum biyu, in dai bacci kake yi baka samu tashi ba har aka yi sallah, ba wanda zai kama ka da laifi, me yasa kai haka? Ko jinya ko wani a makamancin haka. Amma in ba irin waɗannan uzurrukan ba, haka kawai mutum ya ji an kira sallah ya ƙi fitowa ya sallah da jama'a, to gaskiyar magana wannan na sa ko da ya zo ya yi ta daga baya ba za a karɓa ba. Tare da cewa na ji wasu malamai suna cewa a'a, magana cewa ba za a karɓi sallar mutum ba idan bai yi ta a jam'i ba, Allah ya saka mana Abubakar Muktar Yola, na ji shi da fatawa mai rai da lafiya cewa shi bai yarda da wannan fatawar ba. Maganganun da ake cewa idan mutum bai yi sallah akan lokaci ba, in yayi ta ma ba za a karɓa ba, Malam Abubakar Muktar Yola ya ce shi wannan fatawar bai yarda da ita ba. Akwai lokacin last, kusan second to the last lecture da yayi a masallacin Ibadur Rahman, a masallacin Ibadur Rahman, komanda mai kama birar, a nan ne ya kawo waɗannan maganganu. Ku nemi kaset ɗin ku. Ya kawo hujjojinsa, ya ce shi bai yarda da wannan fatawar ba. Ya kawo dalilai masu ƙarfi cewa shi kawai idan baka samu sallah a jami'i ba daga baya ka yi ta, Allah bai karɓa. Ya kawo dalilansa kuma. Na ce muku shi ba ni ba. Yawwa. Dan na san yanzu wasu za su tambaye ni su ce to malam kai kuma, a'a, ni shi na ce muku ba ni ba. Eh?
Ai su wanda suka ba da hujja kan cewa ba za a karɓa ba.
Eh.
Yana ɗaya daga cikin hujjar suna jin mun karanta a littafi.
Mun karanta.
Wanda suka ce duk irin su rafkanuwa ne.
Eh.
An haɗa akwai hadisi da suka bayar kan cewa ga inda za a rama.
Eh.
Amma duk ba inda za ka
Aka samu cewa mutumin da ya bar sallah da gangan ga yadda za a yi ya mayar da gurbinta. Shine hujjar su. To amma shi ma kawo nasa hujjar. Kuna son kawo hujjojin nasa ne? A to a same shi shine zai ba da hujjojinsa. Amma dai yayi bayani wallahi, kuma wallahi ni ma da yayi bayanin san da ya dan girgiza ni. Nace to akramaka Allah, mun jima akan fatawa yau ka rushe ta, akramaka Allah. Allah ya shirye da mu. Na'am. Yace an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wallazi nafsi biyadihi laqad hamamtu an amura bi hatabin fayuhtaba thumma amura bis salati fayu'dhana thumma amura rajulan fayumma an-nas thumma ukhalifu ila rijalin fa uharriqa alaihim buyutahum wallazi nafsi biyadihi law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu 'arqan saminan aw mirmataini hasanataini la shahida al-isha'a. Daga Abu Huraira, Allah ya hada mu da Abu Huraira a Jannatul Firdaus. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, laqad hamamtu, na himmatu, na ƙudurniya, na yi azama an amura bi hatabin, na sa a je a nemo min kirare. Allah ya sa kuna jan Hausa. Kirare ko itatuwa ko kayan haɗa mai wuta ko karmami, duka kirare da sauransu, itatuwa. Fa yuhtaba, aje a nemo min waɗannan kayan kiraren da wannan kayan karmamin. Thumma amura bis sala, ni kuma in sa a tada sallah, fa yu'zana, a kira sallah, ko fa yu'adhana kai, ko a kira sallah, fa yu'adhana laha, a kira sallah. Thumma amura rajulan, sannan in ce wa wani daga cikin sahabbai, fa ya umman nasa, na ce shige kayi wa mutane limanci.
Thumma ukhalifa ila rijalin, ni kuma in juya in tafi kan gidajen mutanen nan da ba sa zuwa sallar jam'i, fa uharrika alaihim buyutahum, banka wa gidajensu wuta da waɗannan itatuwa da wannan kirare da wannan karmami da aka kawo. Ina fata an gane magana. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law ya alamu ahaduhum annahu yajidu arqan thaminan, da ɗaya daga cikin waɗannan munafukai wanda ba sa son zuwa sallar jam'i ya san cewa in ya je sallar nan zai samu arqan thaminan, ƙashi mai maiƙo, ina fata an fahimta, au mirmataini, ko kuma damatsin akuya ko damatsin saniya guda biyu, za a bashi wani langaba langaban nama mai haɗe da ƙashi, hasanataini masu kyawu, da shahidal isha'a. Annabi ya ce wallahi da ya halatta sallar isha ɗin nan. Ina fata an gane. Wannan hadisi malamai suka ce dalili ne daga cikin dalilan da suke nuna wajabcin zuwa sallar jami'i. Domin dama suka ce alwajibu ma yu'aqabu ala tarikihi, ko ma yusabu ala fa'ilihi wa yu'aqabu ala tarikihi. Abinda ake kira wajibi shine abin da wanda yayi shi za a bashi lada, in kuma ya bar shi za a mar uquba. Duk abin da aka ambaci wata uquba a kansa in baka yi ba, kuma aka ambaci lada mai gwabi a kansa in kai, to wannan abin wajibi ne. To musamman kuma uqubar ma ta haɗu guda biyu, shine uqubar duniya da ina da lahira. Yanzu wannan magana tana nuna uqubar ma guda biyu ne. Na farko, a je a bunka wa gidanka wuta. Na biyu, idan ka je lahira Allah ya kama ka. To sai malamai suka ce wannan shi yake nuna ashe zuwa sallar jam'i ba zaɓi ba ne, dole ne. Matukar babu ɗaya daga cikin waɗancan uzurruka da muka ambata, to dole mutum idan aka kira sallah ya zo a yi sallah tare da shi. In ko mutum ya sake baya zuwa, wallahi wallahi zai yaba wa aya zaƙinta. Jama'a kuna fahimtar maganar da ke ku? Sannan suka ce a saboda tsabar yadda wannan abun yake da zafi, annabi ya ce zai sa wani ya ja sallar, shi kuma shi zai jagoranci masu banka wuta a gidajen wanda ba sa zuwa sallar jami'i. A naɗa wani ya yi limanci a zamanin annabi, kuma annabin ya jagoranci wanda za su taho da kirare da bakunan wuta a hannunsu. Sai amma sallama an ji kana gida katan banza, ana sallah a masallaci kai kana gida, annabi ya ce ku kunna wa gidan wuta gaba ɗaya. Ya an kunna na wancan sai a ƙara gaba, salamu alaikum, wa alaikum salam, kana ciki ne? Eh, to ita zama a ciki, sai banka masa wuta kawai. Ina fata kun fahimci magana. To wannan na daga cikin abin da ke nuna mummunan yanayi da hali na mutumin da yake kaucewa zuwa sallar jami'i. Mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, mu gyara wannan ɗabi'a ta ƙin zuwa sallar jam'i. Wallahi tallahi ba ƙaramar fitina ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi, ya ce yanzu ɗayan ku idan a ce akwai swimming pool a ƙofar gidan shi, daga ya fito zai cire rigarsa ya tsalle ya faɗa, aƙalla zai yi haka sau 5. Shin kuna jin akwai wata datti ko ƙazanta da za ta saura a jikinsa? Sahabbai suka ce a'a. Yace to haka nan salloli guda 5 suke a jikin musulmi. Yadda wannan ruwa swimming pool yake wanke ka daga datti da ƙazanta, jikinka ya zauna saka yau gwanin daɗi gwanin sha'awa, to haka sallolin nan suke wanke ka daga zunubai da bala'in duniya da lahira gaba ɗaya. Ina mai tabbatar muku wasu masifun da muke fama da su, takhallufinmu daga sallar jam'i yana daga cikin abin da yake jawo mana wallahi. Mutum yana raki yana kuka, amma dokokin Allah kuma baya kula da su. To dan me yasa Allah ba zai jarrabe ka ba? Ka karya dokar Allah, ka ƙi ka yi wa Allah abin da ya wajabta maka. To kaga dole ne shi kuma Allah ya neme ka da wani abu na maye gurbin abin da kai masa na saba mishi. Wanda daga cikin magabata ya ce nakan gane na saba wa Allah idan wata fitina ta sama.
Yace domin na san Allah ba azzalumin bawa ba ne. Matukar ina bin sa sawu da kafa, to zai yi wahala ya fitine ni da wata fitina. Da haka daga na ga matsala ta faru da ni, sai in tsaya ne tsam dare, yau kan menene na sabo, wata sallah ce ban samu a jam'i ba. Ina fata an gane, wa na zalunta, wa na cuta, wa ne wa ba daidai ba, wace ibada ne wasa da ita. Yace daga na gano matsalar, na je na gyara, na tuba, sai in ji matsala ta ta dawo normal, hankali na dawo ya kwanta. Saboda haka duk abin da muke fama da shi, mu je mu bincike muke mu'amalantar Ubangiji. Me ya dora mana muke wasa da shi? Me ya hana mu muke zakke mishi? Me ya wajabta mana muka mai da shi abun wasa? To daga nan za mu gane inda matsalolinmu suke. Daga nan za mu gane inda matsalolinmu suke. Kuna ga wani daga cikin magabata, wata mata ne cikin magabata jama'a. Mace ne mai kyauta da sadaka da alheri. To sai rana ta zo shan ruwa, ta yi azumi. Iya abincin da take da shi a wannan ranar shine iya lauma uku ne wanda za ta sha ruwa idan lokacin shan ruwa yayi. An kira sallah, ta zo za ta sha ruwa da lauma uku, sai wani mabaraci ya zo ya bara akan cewa a taimaka masa. Sai ta ce, kaga dama abincin nan lauma uku ne zan sha ruwa, gashi je kaka ci, Allah ya kawo mu wanda zan ci. A daidai lokacin akwai ɗanta sun tafi yawon fatauci. Sai karabkar da suke tafiya tare da su sai suka ɓace mishi. An ce karabka shine ayari, zuga da ake tafiya tare wajen neman arziki, suka ɓace masa, ya rasa inda suka yi, kawai ya fasa cikin jeji yana neman su. Da ya ji gajiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya gaji bai gansu ba, sai ya nemi wani ɗan kogon dutse sai ya kwanta. Farkawar da zai yi kawai sai ya ga zaki ya hango shi, ya taho da gudu, mayunwacin zaki zai zo ya lankwame shi. Wallahi zakin har ya zo bakin dutsen daidai inda zai shiga ya zaƙulo shi. Ya ce kawai sai ga wani mutum ya dira a gaban dutsen, mai yanayi na ƙarfi na halitta. Ya ce ya cakwami zakin nan, ya wujijjiga shi, ya maka shi da ƙasa, ya shura da shi, ya kashe shi. Ya ce kafin ƙura ta lafa ya tambayi wannan mutumin waye ne shi, waye turo shi, ya neme shi ya rasa. Ya ce haka ya tashi ya kaɗe jikinsa, ya kama dokinsa, yana fita daga inda yake kawai sai ya jiyo hayaniyar jama'a. Sai ya sauri ya fasa cikin jejin, kawai sai ya ga karabkar su ne da suke tafiya tare. Suka ce mun neme ka, ina ka shiga? Ya ce wallahi ni ma na yi ta neman ku. Ka ce maza shigo, Allah ya taimake ka. Ya shiga cikinsu aka ci gaba da tafiya. Da suka gama fatauci sun dawo gida, ya zo ya kawo mamansa tsaraba da irin abubuwa da aka samu a harkar kasuwa. To sai hira ta ɓalle. Afuwan, kafin su rabu da zakin, zakin da mutumin ya wujijjiga shi ya maka shi, kafin ya shure sai ya ce luqmatun bi luqmatin, lauma a madadin lauma. To shine da ya dawo gida sai suna hira da maman shi, yake ce mata ai gashi abubuwan da suka faru da shi.
Malam, shi mutumin ne faɗa haka ko zaki ne faɗa?
Zaki ne ya faɗa haka. Zaki ne ya faɗa, yace luqmatun bi luqma, lauma a madadin lauma. Da suka dawo yazo yana ba suna hira, sai yake ba mamansa labarin ga abin da ya faru. Sai mama ta ce Allahu akbar. Ta ce na haƙura da abin da zan ci, na ba wa mabuƙaci, a dalilin haka Allah ya kare min kai zaki bai cinye ka ba. Domin da ya bata labarin ranar da abin ya faru da daidai lokacin da abin ya faru, Yayi daidai da lokacin azuminta da lokacin shan ruwanta, da ranar da lokacin da komai. To sai malamai suna sharhi akan nan suka ce to yanzu idan wannan abun Allah ya tare maka masifa saboda wani abu na nafila da kai, ban gane ko kun fahimta ba. Wannan abun da matan nan ta ba wajibi ba ne akan ta, balma tana daga cikin wanda ya kamata a yi wa uzuri domin ta kai azumi kuma iya abin da za su ci kenan. Amma ta haƙura ta yi a dalilin wannan Allah ya tare mata watan fitina akan ɗanta, haka ne? To in har Allah Maɗaukakin sarki zai tare ma fitina saboda kayi wani abu na menene na nafila, wala Allah da ta kuskure ta ƙi ta bayar, Allah zai iya ƙaddara zakin ya cinye ɗan, haka ne ko ba haka ba? To da Allah kuma ina ga abin da yake wajibi ne kai wasa da shi ka ƙi ka yi shi, me kake tsammanin Allah ba zai ma ba? Ban gane ko kun fahimci fiqihun da ke cikin kissar ba. Wannan abin da ta yi Allah ya kare ɗanta daga lankwamewar zaki ba wajibi ba ne, Allah bai wajabta mata hita yi ba, amma Allah ya taimake ta da ta yi sai Allah ya amsa abin kuma sai kare ɗanta daga faɗawa hannun zaki. To muƙaddara yau inda abin da yake wajibi ne Allah ya ɗora mata kuma sai ta ƙi ta yi shi, to me kuke ganin wani irin bala'i kuke tsammanin Allah zai iya jarrabar ta da shi? To shi yasa in muna so mu fita daga cikin masifu da bala'o'i, wallahi mu kiyaye wajabta wajabtan da Allah ya ɗora mana. Ba ku ji wani sahabi ba ya zo ya tambayi annabi me ne a kaina, ya bahi rukunan musulunci, ya gaya mara sallah, azumi, aikin hajji, zakka idan Allah ya baka abun nan. Yace idan ban ƙara komai akan wannan ba har na koma lahira ina da matsala. Annabi ya ce wallahi baka da matsala. A ce tun da Allah ya sa ka balaga har ka koma ga Allah baka taɓa yin wata nafila ko ƙwaya ɗaya ba, amma duk wani wajen wajibi da Allah ya ɗora maka kiyaye, na rantse da Allah zaka shiga aljanna kuma ko ka fara ba zan yi ba. Amma da zaka cika duniyan nan da nafilfili da abubuwan alheri, amma duk inda aka laluba aka samu abin da Allah ya wajabta ma kana wasa da shi, wallahi sai ka shiga wuta, kuma ba zan yi kafara akan wannan rantsuwar ba. Ban gane ko kun fahimce ni ba. Shi yasa cikin hadisul qudsi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma taqar Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdun bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Bawana bai kusance ni da abin da na fi so ba a duniya kaf sama da ya kusance ni da abin da na dora mar na wajibi. Haka manzon Allah ya faɗa masa a cikin hadisul qudsi. Abin da na dora ma na wajibi, in ji Allah, Allah ya ce ba za ka kusance ni da wani abu da ya kai shi muhimmanci a gurina ba. Sannan daga baya sai ya dawo ya ce wa ma zala abdi ya taqarrabu ilayya min bin nawafil hatta uhibbuhu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi, har zuwa ƙarshen hadisi. Ina fata an gane. So sai bayan ka kula da wajibai da Allah ya ɗora ma, to sannan ne kuma waɗannan farillai ko abin nan wannan nafilfili za su zama ado da kwalliya ga wajiban da Allah ya ɗora maka. Amma idan ka sake wajibai su kana wasa da su, kana mai da hankali, dan kuma shaidan shi yake zuwa ya ƙawata mutane wannan abu. Abin da ya zama wajibi akan ka kai ta wasa da shi, amma sai ya nuna maka muhimmantar da abin da yake ba wajibi ba ne ba. Kai ta bashi muhimmanci, kai ta ƙoƙari, baka sani ba kuma ya rusa ka ta can gurin. To ina jan hankalinmu mu gane wannan gaba ce mai muhimmanci na cewa lallai sallan nan mu kula da ita, tana daga cikin manyan wajibai da Allah ya ɗora mana, kuma tana daga cikin manya-manyan ibadoji da suke kusantar da bawa ga Allah, musamman wajibanta. Wallahi da za a yi ta sallar magariba baka yi nafila ba, a yi isha baka yi nafila ba, a yi asuba baka yi nafila ba, a yi azahar baka yi nafila ba, a yi la'asar baka yi nafila ba, a yi magariba baka yi nafila ba, amma kuma wannan azahar ɗin da la'asar ɗin da magariban nan da ishan nan da asuban nan kana iyakacin ƙoƙarinka wajen ka kiyaye su a lokacinsu da sharuɗan da Allah ya gindaya, da izinin Allah rahin nafila ka ba zai shigar da kai wuta ba wallahi. Ban gane ko kun fahimta ba. Da Ramadan zai zo ka ba da full concentration ɗinka akan Ramadan, ka tattara hankalinka kai Ramadan mai rai da lafiya.
Wallahi sai ka mutu ba kai nafila azumi ko ƙwaya ɗaya ba, na rantse da Allah zaka shiga aljanna da izinin Allah. Ba ina kashe mana gwiwa akan nafilfili ba, lakin ina nuna mana muhimmancin wajiban abubuwa sama da menene nafilfili. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ku? Idan Allah ya baka dama ka je kai aikin hajji ƙwaya ɗayan nan tak, ka tsaya ka ba da muhimmanci, ka je gurin malamai suka karanta ma yadda ake aikin hajji na sunnar Manzon Allah, da annabi yake cewa khudhu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajjin ku daga gurina irin yadda na yi ku yi. Ka tsaya ka karanta, ka kula, ka kiyaye, ka tafi Saudiyan nan ka watsar da duk wata hayaniyar banza, ka tsaya kai aikin hajji mabrur wa maqbul inda Allah. Kamar yadda manzo Allah yake faɗa cewa alhajjul mabruru laysa lahul jaza'u illa aljannati. Karɓaɓɓen aikin hajji ba shi da wani lada in ba aljanna ba. To ka kula da wannan. Wallahi duk wata umara da duk wani aikin hajji da baka yi ba ko ka yi shi ko ma burburi ne, wannan ta wajibin ta ita kaɗai ta isa ta tsiratar da kai wallahi a lahira idan kiyama ta tashi. Ban gane ko kun fahimta ba. To waɗannan abubuwan suna da muhimmanci, yana da kyau mu kula da su. Allah ba mu ikon kiyayewa. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ɗayan su ya san zai samu wani ƙashi mai tsoka ko zai samu wata karfata ta akuya ko wani damatsu na akuya wanda suke masu kyau, wallahi tallahi da ya ainihin wato halarci wannan sallah ta isha. Saboda haka mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Za mu tashi kan hadisin Abu Hurairah saboda lokaci, sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya mene ya yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.